Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, a cikin wannan karatu da zan yi, zan nuna muku yacce ake amfani da AI scanner, wato mai suna BitDog. Wannan scanner ce wacce take da matuƙar amfani, ko kuma na ce Telegram bot ne wanda yake da matuƙar amfani ga wanda ma har spot trading suke yi, saboda zai taimaka musu wajen yin analysis. Bacin analysis, sannan kuma yana haɗe da AI da wasu shawarwari da zai baka a matsayinka na trader. Sannan kuma zai taimaka wanda suke yin trading ɗin tokens da suke kan Ethereum da kuma Base blockchain. To yanzu a gurguje abin da za mu yi, za mu ɗauki tokens guda ɗaya sai mu gwada yin analysis, yacce ake yin analysis da wannan scanner. To yanzu ga wani Regent nan, kwanan shi 3, yana kan Ethereum blockchain, Ethereum base ne. Za mu ɗauke shi mu kwafo smart contract ɗin sai mu yi analysis a kai. Insha Allahu ku biyo ni cikin wannan bidiyon. Sannan kuma me ku danna mana alamar liking da subscribing, sannan kuma ku yi share da wannan ƙoƙari da muke yi, saboda me mu ga kun zama masu dogaro da kanku. Allah ya sa, Allah ya taimaka mana. To yanzu sai ka kwafi contract address ɗin. Idan ka kwafi contract address ɗin, sai ku zo. Sai ka zo. Idan ka shiga, sai ka shigo cikin Telegram. Idan mutum ya shigo cikin Telegram, abin da zai yi yauwa, ga shi nan, sai ka ɗauki bot ɗin, wato BitDog sunan shi, sunan BitDog ɗin, sunan bot ɗin BitDog. Ka gani, ni ga shi nan ma already zan ajiye muku link ɗin a comment. Ga shi nan sunan shi BitDog. Sai ka shiga. Idan kuka shiga sai ku yi pasting. Idan kuka yi pasting, zai muku generating na wannan analysis ɗin. Ga shi nan yace "Scanning the contract, please wait." Yana scanning ɗin wannan contract address ɗin, ya ce mu ɗan jira. Wanda me yana ɗauke da AI analysis. Artificial intelligence, wato artificial intelligence zai taimaka muku matuƙa, especially wanda suke yin trading a kan, suke trading irin spot trading haka, irin wannan tokens ɗin da suke, ok, irin wannan tokens ɗin da suke a kan a cikin Gate.io, irin su KuCoin, irin su MEXC Global da shauransu. To yanzu kun ga BitDog ya kawo mana analysis akan wannan tokens ɗin. Na farko ya ce ga contract address ɗinsa nan, sannan sunan shi Regent, sannan ga supply ɗin shi 100 supply ne, sannan burn supply ba a yi burning ɗin komai ba, sannan liquidity lock shi ma zero, ba a yi locking ɗin liquidity ba, sannan ga price ɗinsa a USDT 0.0006, sannan market cap yana ɗauke da market cap 6 point miliyan 6,387,850 da wani abu. Sannan sai buy tax, ya ce akwai 14%, wanda mai 14% ya yi yawa matuƙa, ya yi yawa matuƙa. Sell tax 16%, saboda ana nufin idan ka sai da wannan coins ɗin sai an caji 14% na kuɗin da ka siyi wannan coins ɗin, komai ƙanƙantar shi kuma komai yawan shi. Haka idan ka zo siyarwa haka. Sai holders, ya ce maka holders no. Sai verified contract is verified, ya ce contract ɗin an yi verification ɗinta, duk wani bayanai tun da na da suka haɗa wajen programming ɗin wannan contract ɗin har riga da an tura shi zuwa ga me, an tura shi zuwa ga me mutane su gani. Sai kuma LP, nan gurin aka ce LP akwai liquidity dala 342,000 wanda mai ba a yi locking ɗin shi ba amma. Sai top 10 holders suna ɗauke da 94%, wanda wallet guda 47 ne su suke ɗauke da dala miliyan 6 da wani abu. Sai aka ce akwai wallet guda ɗaya tana ɗauke da 40% held by unknown contract, amma ba a san wanda yake riƙe ba. To kun ga wannan yana da matuƙar amfani. Aka ce gashi nan gurin, nan ma gashi 40%, 6%, 0.2, 0.1, yacce aka samu mai token economics, yacce aka samu distributions na wannan ɗin, na wannan coins ɗin. Yanzu bacin sai ka taho nan, gashi aka ce idan kana so ka ga chart, za ka iya duba shi a Dex Screener ko kuma a DEXTools ko Gecko Terminal. Sannan social link, ga website suna da kuma Twitter. Sannan age ɗin shi gaba ɗaya kwana 3. Sai rug risk.
Aka ce medium, sannan kuma high. Yana da probability na za a iya rug pull according to wannan BitDog AI scanner. Yanzu idan kana so ka samu bayanan AI, sai ka ce to, sai ka danna wajen da aka sa AI analysis, zai yi maka generating ɗin dukkan related abubuwa da entry da exit da komai da ya kamata a ce ka tsaya ka duba. Amma kuma me zai ce maka? Do your own research, because saboda shi AI is not a human being, is not your own rational. Kun gane? Ba wai rationality ɗinka ba ne ba. Wannan abu ne na me? Na AI, na kwamfuta, wanda me za dai ka iya dubawa ka tsitstsinto wasu abubuwa daga ciki, sannan me sai ka yanke decisions. Kun gane? Yanzu gashi muna jira, ya ce complex analysis is in progress. Zai ɗebo mana wannan bayanan saboda wannan scanner da kuke gani tana da matuƙar amfani. Abin da ya sa nake ta kawo muku abubuwa saboda me? A matsayinku na masu yin trading, wannan abubuwa za su sauƙaƙa muku trading matuƙa, irin Telegram bot and strategies da shauransu. Saboda wannan channel ɗin, muna addu'ar Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, saboda me? Abubuwan da ta zo da shi na masu muhimmanci, saboda mun zo mu yi abubuwan da ko a academy ba za a yi muku shi ba, insha Allah. Mu kuma za mu yi muku su bi iznillahi ta'ala. Saboda kuma me? Ina so duk wanda suke join na cikin WhatsApp group ɗinmu, in Allah ya yarda za mu zo su ma za mu fara ba su mentorship, kuma shi ma duka free ne dai bi iznillahi ta'ala. To yanzu muna jira wannan ya gama analysis. Ya ce dai is in progress, saboda me? Sai ya ɗan ɗauki short time, yana ɗan ɗaukar lokaci sannan kafin ya kawo wannan ɗin analysis ɗin. Yauwa, to gashi yanzu gashi nan ya kawo mana wannan. Su ne, kun gani, na farko gashi a sama ya ce BitDog AI analysis Regenet. Kun gani? Regenet sunan shi, is a 3 old token. Ya ce wannan coins ɗin kwanan shi 4 da ƙirƙira, sannan kuma yana da high tax, akwai haraji sosai a cikin shi, sannan kuma akwai holder wanda yake da 40%. Kun ga nan wani bayani ne wanda ya maka wanda aka tsaya ka kula. Ko spot trading ne, in dai akan chain ɗin space yake, ka je ka ɗauko ka kwafa, sai ya kawo maka bayanansa. Sai na ce while unknown contract 40% need verification, they could be legitimate staking or treasury address. Ya ce za su iya zama halattattu ne ko sun yi staking ɗin shi ko kuma mai treasury address ne. Zai ce the high MC LP ratio signal liquidity risk, but contract verification is positive with score of 4 all over 10. Ya ce amma idan aka kalli liquidity ratio, tsakanin liquidity ratio da market cap, ya ce akwai hatsari, but amma duk da haka contract verification ɗin da aka yi wa contract address ɗin a cikin kaso 10 ta ci 4%. Kun gane? Ta ci 4. Sai aka ce key insight: high buy, harajin siye da na siyarwa, wanda aka ce shi buy, tunda mun faɗa a baya, ya ce akwai 14%, sell kuma 16%. Ya ce may suppress trading volume and liquidity, zai iya taɓa trading volume da liquidity, saboda duk wanda ya ga 14% da 16% a matsayin tax ba zai siya ba. Sai ya ce MC to LP ratio, gashi ya ce 18% indicate low liquidity. Ya ce 18% na LP na liquid na market cap shine liquidity. Wannan yana nuna akwai ƙarancin liquidity in ka haɗa shi da market cap. Mun gane? Sannan ya ce exercise cautions, akwai abin da kuma ya ce ka tsaya ka kalla a nan. 40% a ce wallet ce guda ɗaya da take riƙe da shi, e.g. Clanker Vault. Ya ce very purpose with team open legitimate staking treasury. Ok, ya ce to shi wannan 40% ɗin kamar Clank Vault ɗin nan, ina ga kamar wannan ne staking aka yi. Sai price down 28% in 7 days but showing short term recovery. Ya ce amma a cikin kwana 7 an samu minus 28. Ya ce amma a cikin ɗan kwanakin nan awowi ya yi plus 4, ana samun recovery. Sai price actions, ya ce current price shine 0.0006. Ya ce ya yi plus 4 point wannan a cikin short term, amma me a cikin long term kuma ya yi minus 28. Kun gane? Ya ce sideways consolidation with bearish bias, wanda yana nuna bearish momentum ne akan wannan coins ɗin, saboda me? Ya yi minus 28 a 7 days amma ya yi plus 4 within a short term.
Sai kuma nan gurin technical analysis, ya ce insufficient data for full indicators, only 3 days, require more time for accurate reading, Bollinger Band da shauran. Sai kuma ce sai volume decreasing, volume ya ce ya ragu, last 4 hours 71 versus 7 days average 270 per support. Menene ya ce? To gashi support 0.00 for strong support kenan, sai 0.0005 ya ce moderate, shine matsakaikaici. Mun gane, har support a resistance zai nuna maka, amma sai kai amfani da tunani ka zana ka gani. Sai resistance, ya ce 0.09 immediate, yana taɓa gurin ya ce shine resistance. Ya ce 0.001 major pattern kenan, range bound between 0.0048 to 0.01, kaga kusan 1x kenan. Wannan bot ɗin da kuke gani zai taimaka muku matuƙa, saboda me? Wallahi in dai kuka amfani da shi, ko spot trading kuke, sai kun iya, sai kun ma channel ɗin mu albarka addu'a, kun ma iyayen mu addu'a akan wannan bot ɗin da na baku. Sai risk assessment, ya ce positive, contract verify, decent initial volume, short term price recovery. Ya ce contract ɗin verify ne, sai akwai volume, sai kuma me yana recovery a short term. Sai ya ce abin da aka kula da shi gashi, sai ya sa masa yellow. Ya ce akwai task sosai, new token age unknown, contract need clarification. Sai sa wajen jan ya ce concern, abin da ya kamata a ce abin tsoro ne shine 94%. Ya ce abin da ya kamata kai ka kula, 99% yana hannun top holders. Sannan low liquidity MCLP, mun gane, ce unknown contract require verification but could be legitimate staking treasury. Sai trading strategy, sai ce entry zone, ka gani, 0.001 nan gashi nan. To wannan sai action plan duka fa zai nuna maka gashi nan. Ya ce AI can make mistake, this is not financial advice to you, amma ga bayani nan gaba ɗaya. Kun gane, wannan bot ɗin da kuke gani zai taimaka wa masu spot trading matuƙa. Ku ringa yin amfani da shi, zai gaya muku abubuwa. Bacin kun yi analysis kun ga komai, sai ku zo ku dudduba, sai ku je ku zana support a resistance. Sannan haka masu yin trading da base ko Ethereum blockchain. To wannan shine. Allah ya sa mu dace. Ku danna mana alamar liking, ku yi subscribing, sannan kuma ku yi share ɗin wannan karatu mai matuƙar amfani saboda 'yan uwana su amfana, 'yan baiwa. Allah Ubangiji ya datar da mu. Na gode.